من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 27 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 ko? Yawwa, miladiya, shekara ta 2025. Allah maɗaukin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka da yake wannan anguwa ta Gidan Dilo domin ci gaba da gudanar da karatunmu da muka saba yi na Riyadus Salihin a kowane yammaci na ranar Alhamis. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kammala karatu ne a cikin babin da ke magana game da kiyaye ayyuka, ayyukan da ka saba da yi na alkhairi, to ka kiyaye su, ka lizimce su ko da yaushe har zuwa ƙarshen rayuwarka. So yau za mu tashi sabon babi, babul amru bil muhafazati ala sunna wa adabiha, wato babin da yake magana game da umarni da kiyayewa da sunna da kuma ladubban ita sunna ɗin. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi alƙur'ani, domin wannan alƙur'anin manzon Allah shi muna wa'azi da shi, ya karanta mana umarnin Allah maɗaukakin sarki a ciki. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin mu baki ɗaya. Wanda duk ya ce zai yi addini ba tare da ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ya sani bai yi addini ba, domin addinin yana tabbatuwa ne bisa ga ainihin wato koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Allah maɗaukin sarki ya sanar da addini kuma ya ce ya sanar da al'umma. To saboda haka ba ta yadda za ka yi ka yi addini kuma addinin kai karɓa wurin Allah maɗaukakin sarki in ba ka yi shi daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi ba, gwargwadon iyawa, gwargwadon hali. To shine malam sai ya buɗe babi na musamman game da umarni akan riƙo da sunna. Sai malam ya fara da irin ɗabi'ar da ya saba da ita na kayo ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda za su ƙarfafa babin da ya ƙulla. Malam ya fara kawo wata aya ta Alƙur'ani inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Abinda duk manzo ya zo muku da shi, ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abinda kuma ya hane ku daga gare sa, Fantahu, ku hannu daga gare sa. Wannan aya tana cikin Suratul Hashr. Kaga wannan ayar, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, mu riƙe shi hannu biyu biyu, mu tabbatu akan shi. Abin da duk kuma ya hana mu daga gare shi, to mu hannu daga wannan abun. To malam, kamar za a tambi malam dan mi, ko kuma kamar mai tambaya zai tambaya ce dan mi aka ce duk abin da manzo ya zo da shi a riƙe shi, abin da kuma duk ya yi hani gare shi a hannu? Sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya furuci bisa ga son ransa. Duk abin da zai faɗi to ba son ransa na ba, umarni ne daga Allah madaukakin sarki. Allah da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi sauran al'ummomi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda za su biyo bayansa da waɗanda suka zo kafinsa. Sannan kuma Allah nan da ya fi kowa sanin wane ne ɗan adam. To manzon Allah baya furuci sai da son sai baya furuci da son ransa, sai da abin da Allah madaukakin sarki ya masa umarni. In huwa illa wahyun yuha, shi fa ya kasance wato ana yi masa wahayi ne. Duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗa a matsayin addini, to wannan abin ka sani ba daga harshen manzon Allah kawai ya fito ba, daga Allah madaukakin sarki ya fito. Sai Allah ya isar da saƙon ga manzon Allah akan domin manzon Allah ya isar da saƙo ga duniya ga baki ɗaya. Saboda haka wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, kace in har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Idan kuka yi haka, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai so ku sannan kuma ya gafarta muku zunubanku. Ashe alamar da za ta sa a gano kana son Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka zo ka cika duniya da surutun cewa kana son Allah, amma sai ya zamanto baka bi tsari irin na manzon Allah ba, to cewa kana son Allah ƙarya kake. Haka idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar da za ta nuna kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka bi umarninsa, ka yi koyi da ɗabi'unsa, halayenka su zama kana kwaikwayo ne da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi cikin addini ba za ka yi ba sai ka tabbatar da wannan abun ya fito daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine soyayyar ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bai yiwa ka ce kana son manzon Allah, manzon Allah ya ce a je a yi dama, ka ce a kai hagu za ka yi, sannan kuma ka ce wai kafi waɗanda sun kai dama son manzon Allah. Shi son manzon Allah ba da baki ake yin sa ba kaɗai, ana yi da baki, sannan gabanka suna tabbatar da gaskiyar kashin da gaske kana son manzon Allah ko baka son sa. An fahimci wannan ko? Wani mawaki yana cewa laukana hubbika ya baitin ya guje min ko? To a taƙaice yake cewa da a ce soyayyar ka ga wanda kace kana so ta gaskiya ce, la ata'atahu, da kaya mai biyayya. Law kana hubbika sadiqan la ata'atahu, da a ce soyayyar da kake yi da gaske kake yin ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To saboda haka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga abin da zai sa a gano kana son manzon Allah, to shine duk abin da manzon Allah ya umarni da shi ka yi ƙoƙari ka yi iya gwargwadon ka, abin da ya hana kuma ka hannu daga gare su. Haka kuma wannan ita ce alamar da kuma za ta gasgata kana son Allah. An gane? Alamar son Allah shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Allah madaukin sarki yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa abin koyi mai kyau nagartacce ya samu a gare ku a cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana fatan kwaɗayin haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki salon alun, kuma wanda ya kasance yana kwaɗayin, wato ne yana kwaɗayin samun tsira a gobe alƙiyama. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar tana nuna mana cewa wato riko da sunna abu ne mai matukan muhimmanci, abu ne mai tasiri, domin yin sunna na tsiratar da kai daga halaka. Ko a rayuwar duniya, wanda duk ya riƙa sunna hannu biyu, zaka ga bai cika wahala ba a cikin rayuwarsa, saboda shi addini babu tsanani a cikinsa. An gane ko? Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum fid dini min haraj. Allah baya buƙatar ya sanya muku wani tsanani da kunci da wahala a cikin addini. An gane ko? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah madaukin sarki yana nufin sauƙi gare ku, ba yana nufin tsanani da kuntatawa gare ku ba. Saboda haka dai wato dukkanin alkhairi yana cikin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah shi ke rantsuwa da kanshi, ya ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, wallahi mutane ba su yi imani ba, za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka ka zan mai hukunci, fi ma shajara bainahum, ga abin da yake tsakanin su. Idan suka samu saɓani, sai wanga ya ce a yi dama, wanga ya ce a yi hagu, sai a ce to shikenan, yanzu ya za a yi mu gano cikin ku wane ne yake mai gaskiya? To yadda za a yi mu gano, sai mu koma cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun kaga magana ta yi daga cikin ku ta yi daidai da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu bi shi. Idan mun bi shi, ba shi mun ka bi ba, wa mun ka bi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ka bi, domin mun bi wanga ne don magana ta yi daidai da ta manzon Allah. To ashe kenan wa mun ka bi? Manzon Allah. An gane ko? To saboda haka Allah yake cewa to mutane ba za su yi imani ba har sai sun sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zan matsayin mai hukunci a cikin dukkanin abin da yake gudana tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, bancin sun yi haka kuma ya kasance ba za su ji wani kunci ko wata damuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta ba. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, daga cikin abin da kai hukunci gare su ya manzon Allah. Wa yusallimu tasliman, sannan kuma su miƙa wuya miƙawa. Manzon Allah ya yanke hukunci, mun yadda, mun gamsu kuma mun bi, to shikenan sai a zauna lahiya. To wanda duk bai yi haka ba, man Allah da kai ne ya rantsuwa ce wallahi wannan bai da imani. Ashe alamar imani gare ka shine duk abin da an ka ce maka manzon Allah ya ja ma layi, to tsaya kakka ƙetara mu wannan layi. An ce ga abin da manzon Allah ya hukunci akan abu kaza, to riƙe wannan abun gam, riƙe shi da kyau, ka tsaya nan, kada ka wuce gona da iri. An gane ko? Na'am, saboda haka wato kun ga dukkanin waɗannan ayoyin da muke ta karantawa, ayoyi ne waɗanda suke ainihin waton ƙara nuna mana muhimmancin riko da manzon Allah. Duka babu wata aya daga cikin ayoyin face sai ka ji wannan aya tana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki a wata aya yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun ka samu wata jayayya a cikin dukkan komai, fi shay'in, a cikin komai kun ka samu wata jayayya ko wata husuma, to farudduhu ila Allahi war rasul, kuma da wannan abin da kuke jayayya akan shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi mu mai da abin wurin Allah? Ya za a yi mu mai da abin wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala ulama'u, sai malamai suka ce Ma'anahu, abin da an ma'anarsa, ai ilal kitabi was sunna, duk abin da kun kai jayayya gare shi, kuma ishe shi zuwa ga Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jayayya akan abu kaza ya halatta ko bai halatta ba, sai mu sheƙa da gudu cikin Alƙur'ani mu duba mu gani. Idan mun ga ayar da ta tabbatar da wannan abun ya halatta, sai mu ɗauka. Idan ba mu ta karo da ayar ba, sai mu koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ji manzon Allah ya halatta wannan abun. Idan ya halatta, shikenan sai mu yi, shikenan sai a bar jayayya. Mai yanke hukunci ya yanke hukunci. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce ma farradna fil kitabi min shay, ba mu yi sakacin rashin kawo komai a cikin Alkur'ani mai girma ba. Alkur'ani yana kunshe da komai da komai, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san shi kan ya sani, wanda kuma bai sani ba to bai sani ba. Saboda haka don baka sani ba, kada ka kore babu. Allah madaukin sarki ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wato akan kowane mai ilimi to akwai wanda ya fi shi ilimi. Duk da kake kana kake takama da ilimi, kake fantamawa cikin ilimi, duk da kake ganin Allah ya hore maka ilimi, babu shakka akwai wanda ya fi ka ilimi. Amma da za a gan ku kai da shi, kila sai a gama shi a shiga cikin kaskanci, shiga cikin shi a cikin kamannu da shiga na kaskanci, kai kuma ka a cikin shiga ta ɗaukaka. Alhali kuma da za a zo a yi taliyo, iliminka cikin ilimi ne bai wuce a ɗibi wato tibi guda cikin bokitin ruwa ba. To amma kuma za a gashi kaman ka yi shi ɗaukaka. A wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kada kullum kada ka taɓa yadda cewa wai kai ka yi kowa sani. A'a, kai dai ka san abin da ka sani. Wallahi cikin ilimin wani bai wuce a ɗibi sirin, a ɗibi kwatankwacin a tsoma allura cikin ruwa ba, na kaɗan ilimin da kake da shi in an ka haɗa shi da ilimin wani. To sabida haka abin da baka sani ba, ci gaba da nema. Shi yasa ba a son mutum ya yi saurin wato yanke hukunci akan abun da bai ilimi ne bai kai ba. Yanzu misali kamar can baya inda an ka fito, da za a ba iyayenmu da kakanninmu labarin cewa za a yi waya wadda kana nan zaune sai ka yi waya da mutumin da yake China, kuma tabbas ka yadda shi na, shi ma shi yadda kai na. Wani zai ce haba, wannan zamani da ake, Allah ya tsare mu da shi kenan, duk mutane sun zan matsafa, tsahi ne, mine ne da sauransu. To amma yanzu mu da ya zamanta lokacin mu akwai shi, waya kenan, kaga ba mu da wani tambawa. Kuma kai da kanka ka tabbatar da babu wani sihiri ciki. Ilimi ne Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu al'umma, ya sanar da al'umma kuma. Saboda haka dai wato duk abin da kake da shi na ilimi, kada ka ɗauka cewa ka fi kowa. Akwai waɗanda sun kafi ka, sun yi shurin masaki. An gane? Allah maɗaukakin sarki ka shirya da mu. To saboda haka miƙa wuya ake yi da idan jayayya ta shiga tsakaninka da wane game da al'amarin addini, to a koma a bincika mi Allah ya ce game da wannan abin, ko menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da wannan abin da kuke jayayya a kai. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai tabbas, lallai haƙiƙa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam latahdi ila siratin mustaqim. Eh, okay, mun ƙetare aya guda. Okay, wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haƙiƙa tabbas, wallahi tabbas, haƙiƙa duk wanda ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, faqad ata Allah, haƙiƙa yayi wa Allah biyayya. Idan manzon Allah ya ce ayi abu kaza, to sai kai yi wa manzon Allah biyayya kai wannan abun, to ka sani Allah ne kai ma biyayya, domin shi manzon Allah bai ce maka ayi ba sai da Allah ya ce ayi. Sannan sai manzon Allah ya isar da saƙo. Shi manzon Allah shi ɗan saƙon Allah ne, isar da saƙon Allah yake yi. Sai da Allah ya ce ayi abu kaza, ayi wannan abun, Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma isar da sako ga al'umma. To saboda haka sai Allah ya ce, to duk wanda yawa manzon Allah da'a, to babu shakka Allah ya yi ma da'a. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa a wata aya yake cewa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hakika tabbas kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Me ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya? Ma'ana shine musu wa'azi, shina faɗa musu ga abin da Allah madaukin sarki ya ce, ga abin da ba za su yi su tsira, ga abin da in sun kai shi za su halaka. Kaga yana faɗa musu hanyoyin da za su bi su samu shirya. Amma bil haƙiƙa wa ke shirya suwa? Allah shi ke shiryarwa. Shi manzon Allah sila ce na shirya Allah ga bayi. An gane wannan da kyau ko? Domin Allah maɗaukin sarki ya faɗa a wani wurin yake cewa, innaka la tahdi man ahbabta. Lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baka shiryar da duk wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah madaukakin sarki shi ke shiryar da wanda ya so. Saboda haka a abin da ake nufi a cikin wannan ayar cewa ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, ma'ana shina faɗa musu hanyoyin da za su bi su shiryu. Amma wa zai sanya musu shirya a cikin zukatansu su shiryu? Shine Allah Maɗaukakin sarki. An fahimci wannan da kyau ko? Babu tun ƙara walwala a cikin ayoyin, babu tun ƙara walwala a cikin ayoyin. Da waccan ayar ta ce manzon Allah ba shi ka shiryarwa ba, da wannan ayar da ta ce manzon Allah yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, to dukkanin ayoyin babu tunka da walwala a ciki. Waccan ayar tana nufin a cikin zukatan bayi, bayi su ji cewa su yadda duk wata shiriri ta su bi umarnin Allah da manzonsa, wannan aikin Allah ne. Amma kuma su san ga hanyoyin da za su bi domin su shiryu, shi kuma shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya shiryar da su cewa ga hanyar da za su bi su tsira. An gane? Shi kuma Allah da sun kabi wannan hanyar sai ya samu su shirya a cikin zukatansu. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. An gane ko? Allah madaukin sarki yana ƙara ma waɗanda sun ka shiryu wato shirya, waɗanda suka bi tafarki madaidaici, Allah yana ƙara musu shirya. Allah ka ƙara mana shirya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa, to yanzu kun ga duk waɗancan ayoyin da muka karanta, ayoyi na waɗanda suke nuna maka bi umarnin manzon Allah ko? To yanzu bari ka ji su kuma waɗanda ba su bin sunnan manzon Allah, wace makoma, menene makomarsu? Allah madaukin sarki yake cewa, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. A farkon ayar Allah madaukin sarki yake cewa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Allah yake cewa waɗannan da suke saba ma'umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi sauna an tusibahum fitna, daga wata irin fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi. Rashin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jefa mutum cikin halaka, yana jefa mutum cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka kai iya ƙoƙarinka kaga cewa baka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma masu yin izgili ga waɗanda suke koyi da manzon Allah, su ma suna gab da ƙohohin halaka. Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri yake cewa, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tabiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah madaukakin sarki yake cewa, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da ayoyin Allah da manzonsa, qul abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, ko kasance kuna yin izgili gare su. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yin haka
Babu wani uzuri da gare ku, babu wani uzuri da za a karɓa muku. Wato qad kafartum ba'da imanikum, haƙiƙa kun kafirta bayan can da kuna da imani gabanin ku yi izgili. Saboda haka masu yin izgili cikin sha'anin addini su sani cewa ƙarara Allah ya kira su kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su kafirai. Kaga mutum ya bar geme don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kama mai izgili, kana ce mai mai gemin bunsuru, kana ce mai menene, irin dai abubuwa, ni ban ma san irin kalolin maganganu na wauta da jahilci da izgili da wa'ansu suke yi ma mutumin da ya bar geme ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wandon mumini shine bakin rabin kwabo, amma babu laifi ga abin da ya kawo bakin idon sawu. To kaga mutum ya ɗage wandonsa rabin kwabronsa, ka kama kiransa ke wandonka ka tsallake wuta, ko kuma ka sa wandon ƙannenka, ko kuma izala ko rashin yadi. Duka wannan nau'i ne na izgili, wanda wannan ƙarar Allah ya kira masu irin wannan izgili kafirai. A'a, shi in yana da ƙarfin imani da kuma ƙoƙarin iya aje wando ne rabin ƙwabro, kai in ka kasa kar ka tsarge shi. Sannan kai naka da kai ba a ce kai ma ka saba ba, in dai bai wuce idon sawu ba. Bukata wandon ka kai ya wuce idon sawu, amma in ka aje shi rabin ƙwabro haka an ka fi so. Amma in ya sassauto duka haka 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 har ya kawo daidai idon sau, to kuma kakka bari wandon ka ya wuce bakin idon sau. Idan wandon ka ya wuce bakin idon sawunka, to yanzu nan ka shiga cikin saba ma Allah madaukakin sarki. An fahimci wannan ko? To in ka ga mutum Allah ya taimake shi wani al'amari na addini yana iya ƙoƙarin riƙewa, kai in kana da raunin da baka iya haka nan, to kaka kama kuma tsalguwar shi. A'a, ka bar shi, ka kama kallo ne a matsayin wani abin koyi da gare ka, ka kama jin ma bari kai koyi da shi, saboda shi kuma yayi koyi da wa? Saboda yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar mun fahimta. Na'am, Allah ka shirye da mu. Sai Allah ya ce waɗannan da suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su yi sauna, su shiga taitayinsu, domin ko suna gab da wata irin fitina ta same su ko wata azaba mai raɗaɗi. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. واذكرن، كتنا، ما يتلى في بيوتكن، abun nan da ake karantawa a cikin ɗakunan ku, abun da ake saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayinsa. Wata ran za a saukar da wahayin Alƙur'ani, manzon Allah na ɗaya daga cikin ɗakunan matansa. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi yana cikin lulluɓi mayafi ɗaya da matar shi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana tunatar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wadhkurna ma yutla fi buyutikum, ku tuna da abun nan da ake karantawa a cikin ɗakunan, min ayatin lahi, na daga ayoyin Allah mai girma, wal hikma, da kuma hikima. Malamai suka ce idan ka ji an ambaci Alƙur'ani da hikima a wuri ɗaya cikin Alƙur'ani mai girma, ana nufin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yau duk inda ka ji an ce ayatul lahi wal hikma, ayoyin Allah, ana nufin Alƙur'ani, wal hikma ana nufin hadisan manzon Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ayatu fil babi kathira, ayoyi dai a cikin wannan babin masu nuni ga bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da ɗabi'unsa da halayensa, ma ya ce ayoyin suna da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. To sai ya taƙaitu da waɗannan ayoyin da ya karanta, zai kawo, sai zai fara da hadisai. Yake cewa ammal ahadith, dangane da kuma hadisai masu nuni da cewa a riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fal awwalu, hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, tsira da abincin Allah su tabbata a gare sa, qala, ya ce: da'uni ma taraktukum, ku bar ni akan abun da na ƙyale ku akan shi. Innama ahlaka man kana qablakum, ku sani hakika abun da ya halakar da waɗanda suke gabanin ku, Ai kai ba sai an haɗa ma kahin tahowa ka, ai kahin a halicce ka duniya an yi wasu ba. Don ko babu komai za ka dubi wani kaga cewa ya girme ka, ko babu komai za ka dubi wani kaga cewa ya haihe ka, ko ba komai za ka dubi wani kaga cewa ya yi jika da kai. An gane ko? Kana nan kuma za a wayi gari tun kana da ƙurciya har tsohon ya kama ka, kai ma ka haihu, waɗanda ka sani duk su wuce, sannan kuma kai ma ka haihu, ka zo ka tsuwa har a kai lokacin da za ka wuce. Wannan ɗai ya isa ya nuna maka cewa lalle an yi wasu kafin kai, balle bisa ga haƙiƙanin abin da ma wato a sanannen abu ga kowa cewa an yi wasu sun zo kafin mu. To Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku kasratu su'alihim, saboda yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saɓawa annabawansu. Ba wai ana nuhin tambayoyi masu amfani, masu fa'ida, masu na neman ƙarin sani kan yadda za su bauta ma Allah ba, irin waɗannan tambayoyin suka halakar da su ba. Tambayoyin da ake nufi shine wato irin su ce ba za su yi imani ba sai an san musu da mu'jiza kaza, ko sai an ba su aya kaza. An gane ko? To ire-iren waɗannan abubuwan kuma sai a zo a saukar da wannan mu'jizar, amma tare da haka sai su ƙi yin imani. An gane? Bal ma in wannan mu'jizar ta zo sai su sake yin wani sabon izgili, su sake wani sabon sabon Allah Maɗaukakin sarki. To shine wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa to su ire-iren waɗannan tambayoyin suka halakar da su. Za a faɗa musu ga abin da Allah ya ce, idan sai su ce su ba za su imani sai an saukar musu da mu'jiza kaza. To kuma idan aka saukar da wannan mu'jiza sai su saba ma annabawansu, shine waqtilafuhum ala anbiya'ihim. Fa sai manzo Allah ya ce fa idza nahaytukum an shay'in, idan ne hane ku daga dukkan komai, ko menene ne hane ku daga gare shi, fajtanibuhu, ku nisance shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa hana mu ga yin wani abu ba sai tare da cewa wannan abun ya san cewa ba zai amfane mu ba duniyar mu da lahirar mu. Sannan balma wannan abun da ya hane mu daga aikatawa, to wannan abun na iya zama sanadiyyar halakan mu idan mun aikata shi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi haka, shi kuma sai ya hana mu, ya ce kan mu aikata. An gane ko? To duk abin da manzon Allah ya ce ka a yi, yi ƙoƙari ka tursasa rayuwarka, lalle rayuwarka ka ta yi wannan abin. Domin rashin yin wannan abu shine kwanciyar hankali da zaman lafiyar zuciyarka da rayuwarka gaba ɗaya. Amma ƙoƙarin kutsawa ga abin da manzon Allah ya hana ka ce sai ka yi, to kana gab da halaka. An gane? Na'am. Wa idza amartukum bi amrin, manzo Allah ce amma idan na umurce ku da wani umurni, nice ku yi ku aikata wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo da wannan abun gwargwadon iyawa. Allah ya san abin da a gwargwadon iyawa ka, sai ka yi iya ƙoƙarinka. An gane ko? Muttafaqun alaihi. Ba mamaki wani ya zan ya hika ƙoƙari, amma dai Allah ya ga zuciyarka cewa ka karɓa umarnin manzon Allah, ka yi iya ƙoƙarinka yadda kake iyawa. An gane? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Athani, hadisi na biyu, an Abi Najih, an karɓo daga Abi Najih Irbad ibn Sariya, shine Irbad dan Sariya radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi muna wa'azi sallallahu alaihi wa sallam, maw'izatan baliga, wato wa'azi wanda ya kai makura, wajilat minha alqulub, zukata suka razana, suka karaya, suka tsorata dangane da wa'azin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. Wa zarafat minha al'uyun, idanuwa suka fiffito suna ta fidda hawaye saboda jin tsoro da razana na wannan wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya musu. Faƙulla, sai suka ce, sai muka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, wannan wa'azi kamar dai wa'azin wanda yake muna ban kwana, Kamar kana mana ban kwanar cewa za ka rabu da mu. Fa'ausina, to manzo Allah, kai muna wasiya. Da mi kake da ka ba mu wasiya da wasu abubuwa mu kiyaye mu riƙo a kansu. Qala, sai manzo Allah ya ce, usikum bi taqwallah, ine muku wasiya cewa ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, shine at-taqwa. Ku kiyaye dokokin Allah, was-sam'i wat-ta'a, sannan kuma ku ji ku yi da'a, ku ji ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abidun, ko da an shugabantar muku da mutum matsayin shugaba wanda yake bawa, idan wannan shugaban ya ba ku umarni, to ku ji wannan umarnin nashi, sannan kuma ku yi mai da'a ga wannan abin da yake umurtar ku. An gane ko? Shine was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abidun. Sai ke cewa wa innahu man ya'ish minkum, haƙiƙa tabbas duk wanda ya samu tsawon rai daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, haƙiƙa zai ga saɓani mai yawa. Ka ko gashi nan muna gani in jima'i. Fa sayara ikhtilafan kathira, wato babu shakka zai ga saɓani mai yawa. Kaga rana tsaka wani ya faɗo daga tsakiyar rana ya ce muku duk hadisan na aje su, Qur'ani ɗaya za a ɗauka. Sai ka tambaye shi, to Qur'anin nan direct daga harshen manzon Allah ka ji shi ne cikin kunnen ka, ko kuma wani ya karanta ma ya ce haka Qur'anin ya taho? In har za ka yadda wani ya karanta ma ya ce haka Qur'anin yake, kuma ka cin mai ɗaya rubuce an ka karanta ma an ka ce ga yadda ake karanta shi, kuma kai yadda, to ai wannan yadda da kai irin ta za ka yi amfani da ita wurin yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su ma ba kara zube suke ba. Akwai ilimi mai tarin yawa na sanin wannan hadisin, shin wannan magana da a cikin wannan hadisi maganar manzon Allah ce? Eh, maganar manzon Allah ce. Akwai ilimin da za ka tantance wannan, sannan akwai yadda za ka gano hadisan da kuma ba su inganta daga manzon Allah. Akwai za ka gano wagga magana ta sahabi ce, wannan magana ta tabi'i ce, wannan magana ta malamai ce, waccan maganar kuma ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ilimi ne yake koyar da haka. Kamar yadda kan nemi ilimin sanin Qur'anin, haka ne ya kamata ka nemi ilimin sanin hadisan domin ka riƙa su hannu biyu ka tafi da su. Haka ɗaya za ga shi kuma wani ya haɗu tsakiyar rana ya hito muku da wani abu na ban al'ajabi. In ba ka da karatun addini sai ka rikice ka dabirci. Saboda haka ya zama wajibi ka lizimci malamai masu tsoron Allah, kamar yadda malam mai ahalare ke cewa ko wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa wa yas'alul ulama'a, mutum ya dinga yana yawan tambayan malamai, sannan wa yaqtadi bil muttabi'ina, yayi koyi da waɗannan da suke koyi su ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai ce kawai kai koyi da malaminka ba, a'a, sai ce kai koyi da waɗannan da suke koyi da manzon Allah. Kaga ashe kenan me amfanin koyi da su? Saboda suna koyi da manzon Allah. Ashe da ba su koyi da manzon Allah, kai za ka yi koyi da su? Ba za ka yi koyi da su ba. Mun fahimci wannan ko? Saboda girman malami da kimarsa ta kasance yana akan karantarwar manzon Allah, to sai girmansa da kimarsa su ƙaru. Amma duk girman malami idan bai akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai ka zagaye ba, ba sai ka ci mutuncin shi ba, a je shi gehe, kai ka bi waɗannan da suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan ka ji yana ƙoƙarin dasa wa mutane ɓarna, yana ƙoƙarin ruguje wa mutane addini, to nan har yanzu za ka fito ka faɗa mutane haƙiƙanin abin da addinin Allah. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka za ka karantar da mutane addini, kada ka yadda kana ji kana gani kana da ilimin sanin abin da wane ke faɗi ga addinin Allah ƙarya ta ba gaskiya na ba, kuma ka yi shuka ya gumda bakinka. Za a rikirkita addini. A'a, ka karantar da mutane haƙiƙanin abin da addini, ko da baka zage shi ba, sai kai ka karantar da mutane haƙiƙanin abin da addini. Baka jin wani nauyi ko wani shakka ko wani kunya wurin wai don ka aji ka sha bamban da malam wane. In dai kai ka san abin da kake karantarwa addini ne, To riƙe da gaske, kana karantarwa kuma kana ba mutane hujjar zaman wannan abun addini. To hujjar ka ita za ta sa mutane su yarda abun addini. Amma ba zan zo kawai in ce muku ana salati ƙwara dubu kaza ba, ana tasbihi ƙwara dubu kaza ba, dai in tashi in kakkaɓe riga ta in wuce. Na ce muku dai ana yi, to amma ina mi a hujja ta na cewa ana yi? Dole sai na faɗa muku ga hujjar cewa ana yi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da wani sahabi ya ruwaito mai suna kaza, hadisin da ya karɓo wanda marwaici wane ya ruwaito hadisin, ga abin da manzon Allah ya ce, kuma isnadin hadisin ya inganta, matanin shi ya inganta. To kaga yanzu na ba ku hujja. Amma ba zan zo kawai in ce muku ana son a dinga yin kaza ba, a dinga yin kaza ba, sai in tashi in tahiya ta. Duk yadda kun kai da ni, ya kamata ku nemi in ba ku hujja. Domin shi addini da hujja ake yin sa, ba da wai na ga ana yi ba ko na koya ba ko abin da mutane sun ka ga dama ba. A'a, abin da addini shine abun nan da Allah ya ce shi addini. An fahimci wannan ko? To shine yake cewa inna wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati. Manzo Allah ya ce to duk yadda saɓani yayi, duk yadda duniya ta rikice, duk yadda saɓani yayi yawa, fa alaikum bi sunnati, ina umurta ku kula makalkale, ku makalkale ma sunnata, ku riƙe ta da gaske. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, da kuma sunnar khalifofi na masu shirya suwa waɗanda suka kuma su shiryayyu ne. An gane ko? Wa sunnatul khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce ku yi riko da wannan sunnar bin nawajiz, da zagaigayi haƙoran can na ƙurya waɗanda kake tauna abinci da su. Idan ka riƙe abu daga can, duk yadda an ka ja zai iya fisge shi, ai sai dai a fito da haurinka ko? Yawwa, to addu alaiha bin nawajid. Manzo Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma ka shedinku wa muhdathatil umur, da kagaggun abubuwa, abubuwan da za a kago a ce suna cikin addini. Annabi ya ce ka shedinku da irin wannan abubuwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin wata irin bid'a da ka sani bata ce. Wa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin bid'a bata ce. Ashe muhdathatil umur su ne bid'a. Tunda manzo Allah ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka ku da kagaggun abubuwa. Gaba kuma sai ya ce fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin wata bid'a bata ce. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma Tirmidhi ya ce wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Kaga nan kenan, wato jama'a, abin da ake ce mu bid'a shine wato ihdathu shay'in fi ad-dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Wato ƙago wani abu a cikin addini yana kama da a ce wannan abun cikin addini yake, wa laysa minhu, alhali ga haƙiƙani baya daga cikinsu. To irin wannan abun shi ake kira bid'a. Abun da za a ga yayi kama da addini. Kamar misali yanzu muna gama sallah, sai muna sallame sallar isha'in nan da za mu yi, Allah ya kai rayuwar mu ko muna ƙare ta, sai dai wani ya ɗaga hannu ya ce sallu ala nabiyil karim, sai mu ce sallallahu alaihi, sai a kama addu'a, ana addu'a, ana wani. Kaga abu ne mai kyau. Addu'a ba abu ce mai kyau ba? Abu ce mai kyau. Ba mamaki ma cikin addu'ar da ya kai sai ya roƙi abin da shi an buƙatar ka. Allah ka ba, Allah ka biya muna buƙatocinmu na kaza. Yana yi muna cewa amin. Ai yayi abu mai kyau. Kuma abun nan akwai wanda ya sai ce wannan abun ba addini ba ne ba. Amma yaya za a yi ka gano wannan abin kuma addini ne ko ba addini ba?
Yin addu'ar a daidai wannan lokacin, yana addu'a ana cewa amin a daidai wannan lokacin. Shin an taɓa samu manzon Allah ya yi? An taɓa samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi? To shi dalilin zaman wannan abun bid'a a daidai wannan gabat. Kun fahimta? Ai addu'a abu ta mai kyau. Ko bayan ma an gama ibada, ana so bancin ka gama ka yi wata ibadar da kake tsammanin Allah ya karɓa, ka yi me aka ce mai tawassuli da ita, ka roki Allah akan bukatocin ka ya biya maka. An gane ko? To amma a irin wannan tsarin ci da ya tashi yana yi, shin wannan abun an samu manzon Allah ya yi? Ba a samu ba. Sahabban manzon Allah sun yi? Ba a samu ba. Ba a samu sun yi ba. To amma shi yana ganin abun ya kamata. Kun fahimta? To yanzu wannan abun shine bid'a. Kun ga ai yayi kama da a ce cikin addini yake, amma ga haƙiƙani babu. Me yasa an ka ce ga haƙiƙani babu? Don ba a samu manzon Allah yayi ba, ba a samu sahabban nan da ya ce ai koyi da sunnarsu sun yi ba, shine Abubakar, Umar, Uthman da Aliyu. Allah shi yarda da su gabaki ɗaya. So ka kun ga abun nan, kun dan fahimci menene bid'a ko? To shine manzon Allah ya ce dukkanin bid'a bata ce. Lokaci yayi? To saboda haka jama'a ayi ƙoƙari ƙwarai da gaske ka auna, ka ci gaba da auna abuwa. Shi yasa gabanin ka yi abu a matsayin addini, yana da kyau a ce kana da ilimi a kansa. Kun fahimta? Yana da kyau a ce kana da ilimi a kansa. Idan kana da ilimi a kansa, to shine za ka zo ka aikata shi, kuma ba wanda ya sai ma inkari. Sannan in ma mutane sun yi ma inkari, tun da kai ka san kana da hujjarka daga Allah ko daga manzon Allah, kana shayin wani? Baka shayin kowa. Kuma kai ɗai Allah zai tambaya akan rayuwarka. Allah bai tambaya ka akan rayuwar abokinka ko akan rayuwar wani da kan rayu da shi. Kai za a tambaye ka rayuwarka ya kai da ita. Tambayoyin nan guda huɗu da manzon Allah ce babu wanda zai daga, a'a, sai ya haɗu da Allah, gaba ga Allah, Allah mai tambayoyi guda huɗu. To ire-iren waɗannan tambayoyin da sauransu dai ba wanda za a yi ba a yi maka na kowa sai naka. Duk da na ɗanka ba a tambaye ka, duk da na babanka ba a tambaye ka, rayuwarka Allah zai tambaye ka. Don haka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi na addini ya zamanto kana da hujja a Alƙur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ijma'i na malamai. Ina fatar mun fahimta. Abin da makaranta zama na daidai, Allah maɗaukin sarki ka ba mu lada. Wanda mun ka kuskure saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike, Allah maɗaukin sarki ka yafe muna, ka share a cikin zukatanmu. Insha Allah ta'ala sai wani sati idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, sai mu ɗora inda muka ajiye. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.